Kayan Najeriya ta ɗau zafi ba maganar da Trump ya yi. Kai, wato Amerika Allah ya jarabce ta da wani mahaukacin shugaba. Ai daga cikinsu akwai wani tsohon ko menene cikin dai gwamnatin Amerika ne. Ya ce Trump yana da taɓin hankali. Ya haka ya faɗa. Ya ce, wataƙila za su yi ɗaukan ta a matsayin magana ce ta adawa kawai. So amma magana da ya faɗa gaskiya ne, na fi yarda da haka cewa gaskiya kan shi ba ɗaya ba. Mugun girman kai ne da shi da san nuna iyawa. To ita ke kai shi irin wani mataki. Kuma wani abin da yake yana zubar da kima Amerika ne. Kiman ta ƙara zubewa yake a ina? A duniya. So bari mu dawo kan maganganun. Jiya na yi, amma yanzu ina ƙara yin wasu ne saboda akwai wasu jawabai da na ƙara samu da kiraye-kiraye game da issue ɗin da cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kun ga da muna ta wannan magana ana ganin kamar wasa ne, ba nan da zo na yi magana ba. Har na zo na yi jawabi, muka aika sako, mutane ba a damu da abin ba. So but amma yanzu sun yi taking nashi serious tunda yanzu shugaba America ya magana cewa shi ya yarda 100% ana kashe Kiristoci a Najeriya. Har ya lissafa wasu numbers cewa an kashe Kiristoci daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, su adadin su ya kai 4,000. Adadin su ya kai 4,000. Haka ya faɗa. Amma abin da zai baka mamaki, wawaye daga cikin wawayen Kiristocin Najeriya sun yarda fa. Wai Trump ya zo ya cece su. Maganganun da na yi sun yi zafi jiya. Akwai Kiristan da ya kira ni da su. Ana ce mishi Emmanuel. Amma na mishi alkawari, na ce in Allah ya da zan yi live program, za mu yi live program da shi. Saboda ya ba da wasu shawarwari. Ya ce mala ya kamata ka gane ba ɗaya ba a tare an zama ɗaya ba. Ya ce ni na ce tabbas na yarda da maganarka saboda ni kaina na yi share ɗin wasu videos na Kiristoci da suke against wannan magana na Trump. Kuma daga cikin dalilan da suke kafawa shine suke cewa duk wannan neman gindin zama ne da za su kwashi arzikin ƙasarmu. Saboda in ba a su haɗa rikicin da za a yi rikici ba, yaushe za su kwashi arzikin? Duk Boko Haram ba ita ba ce? Yanzu USAID wannan ƙungiyar ta leƙen asiri ko kuma wannan ƙungiyar ba ita ta fito ta ce America ke ɗaukar nauyin Boko Haram ba? Mu muka faɗa ko su suka faɗa? Sai suka zo suka fito suka ce magana ce wanda ba ta da tushe. Tunda su ne Allah ko? In dai suka karyata abu to ta karyato. In suka ce gaskiya ne to ya zama gaskiya. Ko da ƙarya ne in suka ce gaskiya ne to dole a bashi a matsayin gaskiya. Saboda mulki malam da isa, kamar Najeriya ba ƙasa ce mai yanci ba. Har da za a mata katsalandan wai a ce wai ana sa mata ido. Yanzu dan Allah ina freedom din da ake magana ko democracy da ake magana ina yake? Ina independent din? Ƙarya ce fa. Har independent din da suke cewa an bayar din ƙarya ne. In ba haka ba ya zai ɗauki Najeriya kamar wata irin jiha ce da zai ce yana so ya sa ido? Yanzu ko shugaban ƙasa zai ce zai sa ido wa gwamna akan duk komai da zai yi? Ai akwai abin da dole zai bi gwamna, jiha shi ce. Amma wai ya kalli kamar Najeriya ce wai zai sa mata ido. Amma kuma ana so amfani da wawayen Kiristoci. Wawaye, dole ce musu wawaye saboda wannan wawanci ne. Mutanen da ba su taimake ku akan talaucin da kuke fama da shi ba, ba su taimake ku akan corruption da kuke fama da shi a ƙasan ba, ba su taimake ku akan insecurity ba, insecurity na ya shafi kowa. Yanzu dan Allah, yanzu in ban da rashin imani, ko da yake ba man ba imanin, da rashin kirki da butulci irin na Kiristan Arewa, ya kamata ya shiga ya supportin wannan abin. Ina ce a Plateau ne aka samu aka yi fada tsakanin Kiristoci da wanda da Musulmai, wanda dama kun san shekara wajen 20 ana fama. Wani limamin kamsu salawati, ina ce America ta bashi award, ya ceci ran Kiristoci 200 da wani abu a cikin masallaci. Shi ya kama su ya buɗe musu masallaci, ya ce su shiga, ya yi saving rayuwansu. Dan Allah akwai musulmi ɗaya da ya ce ya yi rashin kyautawa? Ina ce mu ma ya ba mashi muka ce this is part of our religion. Yana cikin ɓangare ma na addinin mu cewa ka ba wa Kirista aminci in ba yakanka yake ba. Kuma da daman su mata ne. A fa littafin mu ne, a shari'an mu ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ka kashe Kirista na amana, Kirista ko bai Yahudi wanda ana zaune lafiya da shi, bai takale ka ba, bai zagi addinin ka ba, kuna zaune ba wanda ya takali wani, aka fara faɗa ka ɗauki makami ka kashe shi, annabi ya ce ƙanshin aljanna ba za ka je bare ka shiga. Addinin mu ne ba mu wannan fa.
Addinin mu ya ce in za mu bayar da zakka ana iya ba su ma, mu taimake su, mu kyautata musu. Ya nuna cewa in makwabtanmu ne suna da haƙƙi a kanmu, kan mu cutar da su. Addinin mu ne fa. Amma har mutumin nan fa, to yanzu ita Amerika da ta ba ma wannan limamin award da ya ceci kiristoci 200 da wani abu a cikin masallacin da ake sallah, duk musulman duniya sun yi supporting nashi akan cewa ya kyauta da bai bari an kashe su ba. Dala akwai inda aka taba wannan aka ceci musulmi a cikin coci? Ba tare mu suke masu kashe mu ba. Ita fa kanta America ta san ƙarya fa take yi. Kawai me take nema? Hanya. Yanzu wayanda suka yi abin mun ga bidiyon su, ai wanda suka je suka shirye munafinci, ai mun ga suna ta shewa a sanda America ta ba da wannan sanarwa, wato haƙas ya cimma ruwa, za a wargaza Najeriya. Kuma wannan abin fa idan suka zo suka turo sojoji suka shigo, kar ka ɗauka wani wai za a duba gidan musulmi abin na Kirista. Magana ake da kowa sai ya ci ƙaniyan shi. Kuma muna so mu gaya ma duk kiristocin Najeriya, mu ba tsoron mutuwa muke ba, saboda su ne in suka mutu suke da hasara, amma mun mutu wala ba mu da hasara. Ba tsoron mutuwa muke ba, amma zama lafiya ya fi wa zama ɗan sarki. Kamata ya yi da mu da ku mu haɗu mu zauna lafiya mu kai Najeriya. Ya kamata a halin da Najeriya take ciki, ya wuce a ce tsakanin Kirista da Musulmi ana lissafin ko wannan cutar da wani. Kamata ya yi yanzu mu gane cewa matsalar mu a Najeriya shine corrupt leaders, looters. Da ko yanzu da Allah yanzu wahalar da ake sha a Najeriya, akwai wani Kirista da aka ware mishi kasuwan shi daban, cewa shi saboda Kirista ne, ko saboda tunda ana Muslim Muslim ticket, da wannan kasuwan Muslim Muslim ticket ne ga shinkafansu da farashin shi. Akwai duka matsalar nan ta insecurity, matsalar nan ta matsalar education, matsala da abin da ya shafi health. Asibiti ɗaya muke zuwa da ku, duk abin da aka rubuta min na magani da tsadar shi haka kai ma za a rubuta maka. Why not ba za mu tsaya mai lissafi ba? Idan kuma wayannan shugabannin fa da kiristocin da musulmai haka suke addu'a teburi ɗaya su sha shayi su kulla su warware. Idan an sa ci kuɗin su raba tare, a lokacin ba maganan addini. Amma mu da ku a yanzu da ya kamata mu haɗa kai mai voting out na corrupt leaders, mu tabbatar da mutane masu adalci a Najeriya. Adalci ba sai lallai musulmi ba. Adalci yana fitowa daga kowane irin addini, tunda demokrasi ake, demokradiyya ake. Adalci a kowane addini ana samun sa. Shi yasa Allah da ya tashi da ya tabbatar da addinin mu addinin ta'addanci, addinin me ake cewa, addinin zaman lafiya ne, addinin adalci ne. Allah sai ya ce laisu sawa'a. Hatta kiristocin ma Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Allah ya ce a cikin su akwai mutane masu adalci, akwai mutane da suka san ya kamata. Kuma mun ga posts nasu, mun ga sakonninsu a social media suna against wannan abin. Amma ka bi comment, ƴan wasu kiristoci zagin suke. Kaji ba shekara nawa Najeriya na cikin talauci, America bata kama ku doki ba, yanzu za ta kama saboda kai wawa ne, ko saboda kai baka san me kake yi ba. Kuma su fa sun san cewa ƙarya ne fa, su kansu kiristocin sun san ƙarya ne, but amma ana amfani da wawayen cikin su a promoting me matsala, a wargaza Najeriya, resources namu da muke da su da asset su kwashe. Ba ita bace yanzu sun bar Gabas ta Tsakiya, daman sun shagalta da fada da can ne, da Ukraine da waye, tunda da kuma China, tunda yanzu ta sun dan sassauto, bari su da Afirka. Kuma na gaya muku the main reason Najeriya tana goyon bayan Palestine, that's the main reason. Kamar yadda aka sawa shugaban South Africa ido, ake cewa yana kashe fararen fata. Akwai kiristan na ga ya fito ya wannan post din, yake cewa yan Najeriya ku waye, kirista ne, ya ce kar ku manta zargin nan bai da bambanci da zargin da aka wasu shugaban South Africa kan cewa yana kashe fararen fata. Kuma Trump ya kira shi har White House yana mai tsawa. Wannan issue din ba issue din Bola Tinubu ba ne. Wannan ba issue, ana yafi ƙarfin magana ce ta abin da ake magana ce ake magana ta za a zo ne wai har da fadawa shugaban sojojin Abu Amurka cewa ku kasance cikin shiri. Kaji fa, ku kasance cikin shiri ta ko ta kwana za a kawo hari Najeriya. To wani dare ne jemage bai gani ba? Yau aka fara kashe mu.
Eh? Duk fa matsalan fa shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, na matsalar take. Kuma sun zo sun sake zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce sun voting wa Palestine a ba su kasarsu. To bari a ƙirƙiri wannan abin da dalilin wa abin da zai baka haushi. Ɗazu ina sauraron jawabin ƙungiyar kan na Arewa. Wallahi na ɗauka zai magana mana sai na ga mahaukaci ne ma kawai. Eh mana, to maganar da ya ba kan gado ai. Da aka yi magana aka ce ya ra'ayinka, abu ɗaya kawai bai support ba shine bai yarda Amerika ta shigo da sojojinta ba. Wata amma ce ai maganar kisa ai ana yi. To kenan suwa suke kashe ku? Ka faɗa mana ina da ina ne. Mu muna da komai da record namu da inda ake kashe mu. Wai ma ina kiristoci suke da yawa a arewa da aka kashe? Ina suke a arewa? Addinin mu addinin zaman lafiya ne. Ko kun san ƙarya, kuna zaune duk ba ga sunan suna kasuwanci a cikin mu ba. Suna da shaguna. In ya murma ya baro yankinsa ya zo ya zauna ya shago ya kafa gidaje na haya. Ya zauna lafiya bare kuma kiristan arewa. Ya sa mai kuma musulmi yana kula mashi da abin ya zama dan aikinsa. Duk ba haka ba ne? Yanzu suwa suka zo suka cika Abuja? Abuja ba arewa bace? Ba su suka cika Abuja ba? Suke da kamfanoni, su suke zaka, su suke zaka. Wa ya taba su? Allah ya kiyaye. Wannan abubuwan ya kamata hankali mai da kiristocin da suke da hankali kamata ya yi murya ku yi yawa a media. Wala muna ganin ƙoƙarin wasu, magana gaskiya suna wasu daga cikin kiristoci suna da wayewa, kuma duk wanda na gani sai ga mai ilimi ne. Duk jahilai ne wanda suke against na wannan abu, jahilai ne kawai, ba san me suke yi ba. Wani ma gashi ma irin kiristan arewa ne, ga rashin addini, ga maguzanci, ga rashin gane ma mai na aka sa a duniya. Mutumin da ko arewa ko irin kuɗin nan ma bai zuwa bare, kullum yana arewa bai ma san mai duniya da ke ciki ba. Yasa ya saka fi kowa jahilci. Allah ya zaunar da mu lafiya. Na ja da yawa ga Malam Muhammad, ko minti 5 ka zo ka ba mu da Allah na jawabi tunda Allah ya kawo ka. Bismillah, a zo a dan mana. Wataƙila za ka yi tunda kai dan sanda ne, kila za ka iya. Bismillah malam, bismillah. Ko minti 5 ne da Allah. Da Allah bismillah. Ni da ce ai. Bismillah.